Sukar manzon Allah zindiƙanci ne. Yau za su gabatar da ita. Yanzu nan da nake magana, wata ka shiga online za ka iya ganin su suna can suna gabatar da ita a Gadon Ƙaya, masallacin Isaka Rabi'u da ke Gadon Ƙaya. Kuma ranar Asabar za su gabatar da ita a masallacin Shehu Tijjani da ke Fage. Sai mun ga kamar share fage ne, tunda wa'yancan 'yan Gadon Ƙaya masu wa'azi masallacin Usman bin Affan sun yi maja da 'yan ɗariƙa. To kamar wani share fage ne ko wani shiri ne ta ƙarƙashin ƙasa a yi faɗa da salafiya da du'atu as-salafiyya, tun sun saba, kowa ya gaida suka yi maja lokacin Abdul Jabbar. To ko ma menene, wallahu ghalibun ala amrihi walakin aktharan nasi la ya'lamun. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ba za su iya komi ba. An yi sama da abin da ya fi wannan, sun tashi sun yi haushi, sun tada jijiyar ruwa, ba abin da ba su yi ba. Kuma kowa ya sani mu Ahlus sunna mu muke da abin faɗa akan 'yan ɗariƙa cewa baƙi ne a Najeriya. Tijjaniya ma baƙuwa ce a Najeriya. Kuke da abin faɗi. Tunda cikin masu mulki a Najeriya na farko-farko akwai Sir Ahmadu Bello. Kowa ya san yadda ya hana, ya ɗauki matakin hana Ibrahim Inyas shigo a Najeriya. Daka ta hanyar gwamnati muna da abin faɗa cewa wannan aƙida baƙuwa ce. Galibin masu aƙidar Tijjani, 'yan Tijjaniya baƙi ne a Najeriya. Muna da abin faɗa a kansu. Sannan muna da hujjar cewa su ne masu zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da rubutun malamin da gwamnatin Najeriya ta yarda da shi, Malam Abubakar Gumi, ya yi rubutu akan 'yan Tijjaniya a cikin wazifa. Ya ce kalmar al'askam da take cikin jauhara zagin manzan Allah ce. Galibi alƙalanmu malamai ne, alƙalan kotunan shari'ar musulunci malamai ne, sun san harshen Larabci. Mu Ahlus sunna kenan muna da hujja rubutatta daga malamin da gwamnatin Najeriya ta yarda da shi, kuma malami ne, alƙali ne, malami ne na gwamnati, bayan zamansa malami na Allah, bayan zamansa malami na sunna, bayan zamansa malami mai karantarwa, bayan ma zamansa malami mai jagorancin zaman lafiya a Najeriya. Ya yi rubutu, rubutun nashi yana hannunmu, yana hannunsu. Ya tabbatar da cewa ɗariƙar Tijjaniya baƙuwa ce a musulunci. Shehinsu ya tabbatar da ɗariƙar Tijjaniya a musulunci ma baƙuwa ce. Bayan zamanta baƙuwa a Najeriya, to a musulunci ma baƙuwa ce. Domin Malam Ɗahiru Bauchi ya fito ya faɗi cewa ɗariƙar Tijjaniya tana shekara maitan. Ɗariƙar Tijjaniya tana shekara maitan. Musulunci yau shekara nawa ke da ita? Shekara 1400 da ɗoriya. A shi kaga a musulunci Tijjaniya baƙuwa ce, a Najeriya Tijjaniya baƙuwa ce. Don kowa ya sani in ana maganar shehuntaka, Najeriya tana da shehinta, shine Shehu Usman Dan Fodiyo. Ga tasirin sanan, duk inda ka je za ka ga gidajen sarakunan musulmi wa'anda Shehu Dan Fodiyo ya kafa. Amma Najeriya ka zo gaba ɗaya ba ka ganin tasirin ɗarikar Tijjaniya, tasiri mai alaƙa da mulki. Amma Shehu Dan Fodiyo za ga tasirinsa na musulunci, tasirinsa na jihadi, tasirinsa na ta'alifi, tasirinsa na alaƙa da gwamnati a kowane birni cikin manyan biranen Najeriya. Don za ka zo ka ga gidan sarki wanda ke da alaƙa da Ɗan Fodiyo, sannan kuma ga masallacin Juma'a, ga gidan sarki, ga masallacin Juma'a, ga kotu, wanda Tijjaniya ba ta da wannan. Zawuyoyi ne za ka gani, kuma wurare ne da kasan coci, neman kuɗi ne. Yadda kasan coci-coci ba wuraren ibada ba ce.
Coci ba wurin ibada ba ne, business ne, wurare na business. To haka zawiyoyi suke, business ake yi. A yi business da yawan almajiran allo, a yi business da bokanci, a yi business da wacece, gashi nan dai. Kwarai, ba musulunci ake yi ba. Sun san wannan, mun san wannan, ba wani abu ba ne a ɓoye. Zaka Tijjaniya a Najeriya baƙuwa ce, a musulunci ma baƙuwa ce. Sannan 'yan Tijjaniya suke zagin manzo Allah ƙarara. In za su zagi manzo Allah sai sun sa lasifika, suna ce ma ɗariƙar annabi, hanyar annabi al'askam, tabarkin annabi, suna zagin tabarkin. 'Yan ɗariƙa sun tuhumi manzo Allah da ɓoye wahayin da Allah ya saukan masa, wanda a cikin Ashafa, a cikin Mukhtasar, zargin manzo Allah da ɓoye wani abu kafirci ne. To kaga mu Ahlus sunna muke da bakin magana mu tabbatar da cewa 'yan ɗariƙa suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga maganganunsu nan, ga waƙoƙinsu nan na zagin Allah, na zagin manzon Allah. Ga waƙoƙinsu nan, ga madahinsu nan na suka ko na siffanta shehune da cewa Allah ne. Ko ya ji waƙa su lam yalid wa lam yulad, sun ji Inyas Allah Ubangiji, Ubangijin Allah. Gashi nan waƙoƙi na Hausa tun ana na Larabci, kalmomin kafirci ga suna a cikin abin nan, kundin Ibrahim Inyas, ga sunan daban-daban. Kafirci ga shi na Jawahirul Ma'ani a fili, littattafan ɗariƙa suna cike da wannan. Tamayo wai ɗan ɗariƙa ne ke da hujja ya ce Ahlus Sunna ya zagi manzon Allah, ko Ahlus Sunna ya rashin ladabi a wajen manzon Allah, wanda mu littattafan mu a fili suke. Su ko littattafan su ba ko ina ke samun su ba. Mu ko littattafan mu a titi ma kana tsantar su saboda yawan su. Aƙidun mu a fili suke, muna faɗar aƙidun mu a bayyane, mu yi Hausa wadda kowa ke ji, mu faɗi aƙidun mu tallata su. Amma su zaka ji wajen aƙidunsu suna amfani da kalmomin Larabci don ka a gane me suka faɗa, da sun san mafi mutane ba san Larabci ba. Sai su ce halara, faila. Su fito fili su gaya muku me halara, me faila, menene tarbiyya. Su fito fili su faɗi ma'anonin irin waɗannan kalmomi da sauran kalmomi suke buɗewa suke rufewa. Amma sai ga suna ta ɓoye kalmomi. Shi yasa wata rana na yi huɗuba, na samu huɗuba sunan in 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a sun isa su bayyanar da miyagun aƙidunsu da ke ɓoye a cikin littattafansu, domin hukuncin kisa ya hau kansu yadda ya hau a kan Abdul Jabbar Nasir Kabara. Suka kasa. Na zano aƙidun nasu ga sunan, nace su fito su faɗe su da Hausa, suka kasa. Wai irin waɗannan su ne za su zo su ce wai wani Ahlus Sunna ya zagi manzon Allah. Su kira sunan Idris Abdulaziz, su kira sunan Baffa Hotoro, su kira sunan Abu Aman, cewa nan wai sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko banan nan bai wuce wata 2 ba a yi azumi, sun yi maulidi a nan, suka kama sunana suka ce jini na nima ya halatta. Ba abin da ba su faɗa ba akan sunna da Ahlus Sunna na kowane gari. To nan ɓangaren 'yan ɗariƙa kenan da 'yan shi'a, faɗan mu da su a fili yake, a bayyane yake. Abin da muke faɗa a kansu da hujja da dalili a fili yake, a bayyane yake. Ƙagen da suke mana da ƙarya da suke mana ita ma a fili take, a bayyane take. To amma wannan magana da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi, sai muka samu wasu wanda suna da alaƙa da sunna, abin haushi, abin bakin ciki, su ma suka fito suna cewa ai babu ladabi. Shugaba Balalau ya fito ya goyi bayan cewa eh, mu Ahlus Sunna ba mu neman taimakon kowa sai Allah. Tama a fakaice sai ƙoƙarin ya nuna akwai rashin ladabi ko rashin dacewa ko rashin kamata a cikin furucin Idris, wanda ni na kasa gane rashin ladabi, rashin ya kamata, rashin dacewa a cikin furucin da Dr. Idris ya yi. Domin dai duk wanda ke karatun tauhidi Musamman littattafan Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya san cewa har manzan Allah ko manzan Allah, in dai ana magana tauhidi, wannan ba reni ba ne, sai wanda bai karatun tauhidi. Ko matsalar malaman ƙungiya kenan, galibinsu ba su karanta tauhidi, shi yasa wannan magana ta zama musu baƙuwa. Na biyu, akwai Muhammad Sani Rijiyar Lemu, wanda suke ce ma Dr. Sani Rijiyar Lemu, yanzu ma suka mai da shi Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemu. To na fi damuwa da wa'annan mutane guda biyu, amma irin yara ƙanana da suka ta maganganu kan wannan matsala, watakila ban damuwa da masu na gaya maka sunayensu, don ni a wuri na gaskiya ba su isa ba, kuma jahilcinsu da wautarsu ta bayyana. Yanzu mutum ne ahlus sunna, ɗan uwa, mutum ne ahlus sunna, wai zai fito ya nuna wai annabi na da kima, na da daraja, na da matsayi a wurinmu, wai sai ya jawo baitotan Alfazazi ko ya hujja da su wajen tabbatar da girman manzan Allah. Yanzu wannan da Allah yana magana ahlus sunna ma a ƙirga shi a ciki. Hakan ka je Gombe, akwai wani shi ma da ya fito cikin wani uniform yana haushi kan mimbari. In ka koma Kaduna, in ka koma ga sunan a Kano ma, abin sai baka mamakin waɗannan yara matasa, har ka dangane da wannan yaro wanda ake ce ma wai hayaki fidda na kogo. Hayaki fidda tauhidi, ba fitar na kogo ba. Hayaki yaƙi tauhidi, fitar da tauhidi a cikin zukatan mutane. Hayaki haɗa hulɗa da mu'amala da 'yan ɗariƙu, kai maja da su. Wannan shine takenka. Kuma babu da kake fitowa cikin kogo. Aƙida, tauhidi su kake neman ka fitar a cikin zukatan ahlus sunna. Kuma a masallacin da aka asasa sunna, masallacin Usman bin Affan da ke gidan kaya, masallacin da Malam Ja'far ya raya, a cikin shi kake ƙoƙarin ka fitar da sunnar annabi kai da abokanka. Haka Allah ya isa, ya isa ma sunna, ya isa ma ahlus sunna, ya isa ma Malam Ja'far, ya isa ma masallacin Malam Ja'far. Ku ta maja ku da yan dariƙa. Wa yana magana wai ana jin haushi, akwai wasu masu jin haushin mun haɗu da yan ɗariƙa mun daidaitu. Wallahi tallahi malam, yaron nan Kabiru Abdulhamid yana murna, yana farin ciki da haɗo su da yan ɗariƙa. Ba mamaki, wamtazu yawma ayyuhal mujrimu, dama gobe kiyama za a rarrabe mu ta yi tafiya. Dama kuma Allah ya ce wai aballahu, wai Allah ya ce liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Haka duk wani bara gurbi a cikin ahlus sunna Allah ba zai bar shi ba, sai an ga wallan shi, sai an ga tozartar shi, sai an ga ƙaryar shi, sai kuma Allah ya tona asirin shi. Tun ka dawo wajen Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Sani Rijiyar Lemu shi ya fi kowa dacewa, don lokacin da wannan magana ta faru yana Bauchi a masallacin Gwallaga. Shi yasa na shirya wata lakca nan gaba, ko in wadata da wannan, mai taken saƙo zuwa masallacin Gwallaga. Saƙo zuwa ga masallacin Gwallaga, da ya nuna masu haɗarin barin Malam Sani Rijiyar Lemu yana tafsiri a masallacinsu, don su yan izala ne, shi kuma ɗan izala ba ne, amma ba san me suke yi ba ne, me ya ruɗe su, ko don sun ya zauna kujerar Malam Ja'far ya fara tafsiri a abin nan Maiduguri, shi yasa suka karɓe shi. Mun sun san shi ba ɗan izala ba ne, amma kuma yanzu masallacin izala yana wa'azi, yana cutar su, yana cin amanar su. Wanda tun farko da na fara magana akan shekaru aru aru suka wuce, na faɗi irin yaudar da ya masu, inda ya zo yana gaya masu gwamnatin Mursi, yana yaban gwamnatin Mursi ta ƙasar Egypt, ya kuma yabi wasu malamai wanda ba ahlus sunna ba ne, ya ce su ne rumuzu da'awatin salafiyya a Egypt, kuma wallahi ya san ƙarya ne. Ya kushe masaudiya wanda yanzu yake rawa da bazatta, ya kushe ma ƙasar Imarat, ya yi suka a kansu, ya nuna suna mulkin gado, wanda sukan mulkin gado suka ce ga musulunci gaba ɗai, suka ce ga khalifofin musulmi gaba ɗai.
Ya ci karen shi ba babbaka, ya tallata ra'ayin 'yan Ikhwan, ya kushe da'awar salafiyya, ya kushe ƙasar Saudi Arabia wadda ya tare ne shi tun bai san komi ba. Ya je Saudiya ya yi karatu tun daga aji na farko, ya yi digirinsa na farko. Su ne cin shi, su ne admission ɗin shi, su ne wurin kwanan shi, su ne scholarship ɗin shi. Ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku, amma ya dawo Najeriya cin amanar Saudi Arabia, yana sukarta, yana cewa mulkin gado suke yi. Yi manganu masu zafi wanda na raddi a kan shi akan wannan. Amma yanzu ga mutane sun ruɗu da shi. Har na ji Kabiru Gombe yana cewa wai shine Bin Usaimin na Afirka ɗinsu. Nace in ce Kabiru Gombe baka san Bin Usaimin ba, ba ka karatun littafan Bin Usaimin, shi yasa ka kamanta Dr. Sani Rijiyar Lemu da cewa Bin Usaimin ne na Afirka. Ko na ɗakinsa bai zama Bin Usaimin a ɗakinsa ba, balle a gidansa, balle a masallacinsa, balle a Kano, balle zama Bin Usaimin na Afirka. Kusa lokacin da Kabiru Gombe ke mai da raddi ya faɗi haka. To na tabbatar da baka san Bin Usaimin ba, ba ka karanta littafan Muhammad bin Salih bin Usaimin, shi yasa ka faɗi haka. To wannan dawo da ku akan maganganu da suke nuna wallahi Muhammad Salih Rijiyar Lemu bai ma cancanta ya zama wanda ke ɗauki da digirin farko ba, ballantana ya cancanci zama farofesa. A cikin wannan ƙadiyya, a cikin wannan matsala ta Idris Abdulaziz, a wannan azumin ban rubuta kwanan wata ba, amma ya fito yana cewa ban so in yi magana kan wannan matsala ba. To wannan kalma ban so in yi magana kan wannan matsala ba, shafa mata jan henti, domin bai kamata ba. Matsalar da ta rikita Najeriya, matsalar ta tada guguwa a Najeriya, 'yan ɗariƙa, 'yan shi'a suka ta suka yi ca a kanta, ka ce ba ka so ka yi magana a kanta ba. A kan me? Bayan Allah ya la'ani waɗanda suka ɓoye ilimi, to don me za ka ce baka so ka yi magana a kanta ba? Kaga wannan ya nuna ko dai rashin ilimi ko son zuciya, ba za a wuce ɗayan waɗannan abubuwa guda biyu ba. Domin duk lokacin da matsala ta taso ta rikici, ta hayaniya, ta tada ƙura, ta tada guguwa a cikin jama'a, mutane abin suke saurare su ji ma'abuta ilimi sun faɗi abin da Allah ya ce da manzan Allah. Amma ka ce wai baka so ka yi magana ba, to don me? Malamin Allah ana irin wannan hayaniya? Ai mu tashi muka yi muna tafsiri, muka bar garinmu, muka bar jihanmu, muka je Bauchi don mun ga matsalar bai girma ce. Shi yasa na ce ga dalilin zuwa mu Bauchi, ba mun zo don mu kare Abdulaziz ba ne. Ai muna da saɓani da Abdulaziz, kuma na faɗi muna da saɓani da shi. Amma wannan matsalar matsala ce wadda in an yi shiru a kanta, an ƙyale, ba a taimaki gaskiya ba, to lallai za ta iya zama sanadiyar rashin magana kan tauhidi a Najeriya. Sai an koma ahli suna bai da bakin da zai ce ba a cewa don Allah da Annabi, sai ahli suna ya kai da bai da baki ya faɗi haka. Sai an kai ga ahli suna bai da mai ya ce ba a cewa na rantse da Allah da Annabi. Tun daga wani ɗan ɗariƙa a Kano, wai Maɗatai ko ya fito ya kawo wajen aya 50 wai inda Allah ya haɗa Allah da manzan Allah. Wai da haka Allah da manzan Allah abu guda ne. Saboda Allah ka taɓa jin jahilci irin wannan? Inda duk Allah ya haɗa Allah da manzan Allah wajen faɗa ne da biyayya. Amma wurin biyayya, wajen ibada, ba inda Allah ke haɗa Allah da manzan Allah. Yanzu da Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu, sai ya ce me? An yurduhu ko an yurduhu ma? Kuma sai ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da yake ibada ce, sai ya raba Allah da manzan Allah a nan wurin. To duk inda ibada take, Allah na raba manzan Allah da kanshi, ya nuna ibada tashi ce shi kadai. Amma wurin da'a sai ya haɗa shi da kai ne. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula. To wai duk ba ta da jijiyar wuya akan wannan dan dariƙa ba, Da ya mai da Allah biyu, tunda Allah ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a, sun mai da Allah yana da wani juz'i cikin bayin shi. Sun ce Allah Allah ne, manzo Allah ma Allah ne. Sun ce Allah da manzo Allah duk guda ne. Ga aqida sunan ta al-haqiqatul muhammadiyya, aqida yan dariƙa ce duka da yan shi'a duka, cewa Allah da manzo Allah abu guda ne. To amma wai mutanen Gadon Kaya, mutanen masallacin Usman bin Affan, ga wanda ya ce Allah da manzo Allah duk abu guda ne, wai bai zama mai laifi ba, wanda za a ce ma gwamnati duk abin ta ɗauka a kan shi, duk hukuncin da ta yi a kan shi an yarda. Amma sai gashi dangin su Ahlus Sunna, su Baffa da Abu Aman, Muhammad Kabiru ɗin nan, Abdulhamid yana cewa duk hukuncin da gwamnati ta ɗauka a kansu yayi daidai, kuma suna goyon baya. Amma ga wanda ya ce Allah da manzo Allah abu guda ne, ba su ce gwamnati ta hukunta shi ba. Suna ma yaban 'yan ɗariƙan nan. Duk maganin za su yi na yadda da ɗariƙa ne da yadda da 'yan ɗariƙa. To bari kan ja ku da nisa, mu dawo kan Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ya ce bai so ya yi magana kan wannan matsala ba. Abu na farko kenan. Sannan ya zo ya kafa hujja da cewa wai ba a yi ladabi ba. Maganar da Dr. Idris ya yi na cewa har manzan Allah, wai babu ladabi a cikin maganar. Ya kakkawo maganganu na hikimomi da wasu abuyatu na waƙa da suke nuna za ka yi faɗin abin da a daidai, amma lafazi ya ɓata daidan. Ya yi maganganu masu faɗi, ba zan so in tsaya kansu ba, sai da mako ishara. Har ya kafa hujja da wani hadisi da Imam Muslim ya fitar, hadisin Ubay ibn Ka'ab, wanda wannan ke nuna mutumin nan bai san hadisi ba. Wallahi tallahi malam yana karanta hadisai kuma ba tare da fahimtar magabata ba. Hadisin Ubay ibn Ka'ab ya ce akwai wani mutum da muna tausaya mashi, yana tasowa daga nesa zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ƙasa. Ranar sai muka ce masa, da ka sai jaki ka dinga hawa, sai ka kare kanka daga zafin rana da zafin rairai, ka kare kanka daga dabbobi ko kuma ƙwari. Sai ce ina aini ba ni buƙatar katangar gidana ta zama tana laƙe da katangar gidan manzan Allah. Wanda wannan lafazi Dr. Sani ya faɗi, ba wani malami da ya fasara lafazin da ya zo cikin hadithin da cewa katanga ce. Ku koma cikin sharhin Annawawi ku ga lafazin da Dr. Sani ya fasara da sunan katanga haka yake, haka Imam Nawawi ya fasara shi da sunan katanga, don ku gano katanga daga aljihun Malam Sani ne Rijiyar Lemu. Sai mutum wai sai Ubay ibn Ka'ab ya ce, kai, ban taba jin wata magana ta fusata ni ba, wata ban ji daɗin ta ba irin magana wannan mutum. Sai na tashi na ja shi muka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na gaya mashi abin da ya ce. Sai annabi ya tambaye shi yaya aka yi, sai ce ai ga abin da yake manufarsa, yana so Allah ya yawaita ladashi. Sai Allah ce, sai manzo Allah ya ce Allah ya maka haka. Ya faɗi manufofi guda biyu. Manzo Allah ya ce Allah duk ya haɗa maka su, ya baka abin da kake nema. Dan Allah malamai, fahimtar da Ubay ibn Ka'ab yayi na cewa mutumin nan da ya ce bai so a ce igiyar rumfar gidan shi tana cikin gidan manzon Allah, da haka hadisin ya zo, igiya ya amfani da ita ba katanga ba, kamar da shi Dr. Sani ya faɗa. Bai so ya zama wato yana makotaka da annabi. Sai Ubayyu ya ji magana bata masa daɗi ba, lafazin da yayi bai daɗi ba. Kuma haka Imam Nawawi ya kawo daga Imam Qadi Iyad cewa maganar ba ta yi ma Ubayyu daɗi ba. Ya zaka ce baka son ka makotaka da manzon Allah? Ta amma da Ubay ya ji magana bata mai daɗi ba, da aka gaya manzon Allah, ya ce bata yi daɗi ba, ya ce ka munana lafazi, ya ce lafazinka bai yi ba. Hasali ma cewa me yasa kake so zuwa ƙasa?
Ya ce ga dalili, ya faɗi dalilai guda biyu. Sai manzo Allah ce Allah ya haɗa maka wa'annan manufofi naka, zai haɗa maka lada biyu ta wa'annan manufofi naka guda biyu. Annabi ya goyi bayan Ubayyu cewa mutumin bai kyautata lafazi ba. Ta ma ka ji irin wanda za a ce professor. Wallahi ba muna gune ma professor shi ba. Wallahi ni ban ki kowa duk ne zan professor ba. Wallahi ban jin zafin wani mukami ko lakabi na ilimi, baya ma burge ni wallahi. Balle in ji zafin shi wani ya samu ni ban samu ba. Wallahi wannan bai gabana. Ko ku yadda ko ku yadda, shi Allah ya san me a cikin raina. Amma dai a ce mutumin za a yi malakabi, kuma ka yi digiri na farko a hadisi, ka yi digiri na biyu a hadisi, an je wurin manzon Allah akan abin da bai ma wani daɗi ba, manzon Allah bai ce wannan magana ba ta yi kyau ba, kai kuma ka zo kafa hujja da wannan hadisin cewa lafazin cewa ko manzon Allah ba mu neman taimakon shi, ka kafa hujja da wannan cewa ba a yi daidai ba. Ina adalci na insafi? Abu na uku, yan uwa, wanda zai gwada maka wannan malami bai kamata a ce ya karɓi digiri, ya karɓi PhD ba. Kamata a ce matsayin shi yana da PhD ne kawai. Ya kasa bambanta alistinsaru wal isti'anatu wal istighathatu. Duk cikin jawaban shi da yayi ya kasa bambanta wayannan abubuwa din. Sai ya cakuɗe sauri guda, ya kawo nassin alistinsaru, wa in istansarukum fi dini fa alaykum an-nasr. Ya kawo dalilin istighatha, fastaghatha wallazi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Ya kawo lafazin isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya haɗe su. Wanda mu a wurin mu, ko ɗan aji ɗaya a makarantunmu mai karanta usulul thalatha ya sa akwai bambanci tsakanin istighatha da isti'ana. Amma ga Dr. Sani Rijiyar Lemu a cikin gungun mutane, taron mutane, har ina ga wasu a social media suna cewa Dr. Sani ya maganta, ya warware matsala. Yanzu mutumin da bai iya bambantawa tsakanin alistinsaru, alistighathatu, alisti'anatu, wanda za a ce malami ne ya warware matsala, ya kai ƙarshen matsala. Shi ne muke gaya muku, mutanen ba su karanta tauhidi, wallahi ba su karanta tauhidi. Da na faɗi wannan magana can kwanakin baya, Allah ɗaya san wa'inda haka gayyato jihar Zamfara, sun gayyato ƙanin shi ya zo jihar Zamfara, yaranmu da suke nan sun gayyace su, duk sun zo, an haɗu a Rabi'a, an haɗu a ina ne, duk ɗaya mai kwano raddi ya ce malamanmu ba su karanta da tauhidi. To duk wanda suka yi wannan hayaniyar, yau ga malaminku Dr. Sani Rijiyar Lemu ya kasa bambantawa tsakanin alistinsar da alistighatha, alisti'ana. Yanzu ya cance ya zama dokta karatun yan firamare. Kuma wai rigima fa ake a ƙasa, rigima ake a jiha, a abin nan, a arewacin Najeriya, matsala ce babba mai girma, ya zo zai maganta a kanta, amma ya kasa bambantawa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin. Sai kuma zargi ya zo, wai duk wanda suka yi magana ko suka ta suka je Bauchi, sai ka kasa sa gida-gida, akwai masu neman suna, akwai masu kaza, akwai masu kaza, akwai masu kaza. Wanda wannan ittihamun niyyat ne. Wa ya gaya mu Dr. Sani attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahman ahada? Ala hal shaqaqata an qalbi? Annabi ke ce ma Usama, Usama, ka yanka zuciyar shi, kaga abin da ke cikin zuciyar. Wa ya gaya ma Dr. Sani cewa wani suka je Bauchi akwai masu manufa a san su, akwai masu manufar kaza, akwai masu manufar kaza, akwai masu manufar kaza? Dan ya kakkasa su gida gida. Kuma wani abu da ya bani shawa, wani dan siyasa a nan jihar Zamfara yana bibiya, ya ce mani, "Malam, wallahi ni ban ji daɗin maganganun Dr. Sani ba." Na ce, "Allah sarki, yau gashi har ɗan siyasa ya gano abin da ka faɗi ba daidai ba ne." Ya za ka yi hukunci ga mutane? In Sa'idu Mai Kwano ya tashi ya je Bauchi da wata manufa, wanda ya taso daga Sokoto manufar me yake da ita? Wanda ya taso daga Kano manufar me yake da ita? Wanda ya taso daga Maiduguri manufar me yake ke gare shi? Kana zanka ya gaibi ne haka yanke hukunci cewa mutane suna da manufofi iri kaza, iri kaza, iri kaza? A ce wannan kuma ya cancanci ya zama malami?
Kai baka ba ta gudunmawa ba, kana cikin Bauchi, baka tashi ka je ba. Wasu sun taso daga Sokoto, wasu daga Zamfara, wasu daga Kebbi, wasu kuma daga Maiduguri, daga jihohin Najeriya na arewa da dama da an taso an haɗu. Ba don ba Abdulaziz Idris Abdulaziz kariya ba, don ba tauhidi kariya. Domin idan aka ce aka yi wannan zaman, masu zaman suka tabbatar da cewa lallai Idris ya magana ɓatanci, to daga nan fa an rufe ma'alu suna ƙofar magana kan tauhidi. Ƙwarai, duk wanda ya ce ba a cewa dan Allah da annabi, ya ce ya zage manzon Allah. Duk wanda ya ce na rantse da Allah, ba a cewa na rantse da Allah da annabi, sai ce ya zage manzon Allah. Shi ma jiha ta yi ta haɗa malamai a zauna da shi. Wannan shine abin da ya kama Bauchi. Mu tabbatar da cewa wannan kalma ba zagin manzon Allah ba ce. Wannan kalma tabbatar da abin da manzon Allah ne ya faɗa. Ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ne ya kawo misalai da dama. Ƴan uwa sun yi posting ɗin wannan da dama. An nuna littattafai ga sunan Ibn Taymiyyah ya ce ko manzon Allah, Muhammadin Abdullah ya ce ko manzon Allah, wajen haƙƙin bautar Allah cewa ba a haɗa Allah da kowa ko manzon Allah. Cewa ko manzon Allah ba rena manzon Allah ba ne, ba rena manzon Allah ba ne, ba jafa'i ba ne, ba rashin ladabi ba ne. Wannan mun faɗi wannan a huɗubar Juma'a. To haka dai ‘yan uwa, sannan maimakin Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu ya goyi bayan tauhidi, ya kuma yi kira zuwa ga tauhidi, duk bai yi wannan ba. Sai ya kushe ma 'yan uwa, ya kushe ma shi Idris, ya kushe ma sauran 'yan uwa da sauransu. To amma abin da shafi sauran 'yan uwan da suke ta maganganu iri-iri, na gaya muku babu buƙatar cewa wai sai mun tattauna akan abin da suka faɗa. To ƙarshe na zaɓi shi Muhammad Sani Rijiyar Lemu yi magana a kan shi domin ruɗuwa da wasu ka yi da shi, ruɗuwa da wasu ka yi da shi. Sannan kuma shugaba Balalau na ɗan ishara. Shi ya yi maganganu masu kyau a farkon magana ta, amma ƙarshe sai nuna maganar Idris akwai nau'i na rashin ladabi. To haka sauran masu magana da dama suka ta fitowa suna faɗar irin haka. Cikinsu na gaya maka wanda ba sai mun faɗi sunansu ba, ba sai mun faɗi sunansu ba, duk da ga sunansu na rubuta, amma wani faɗin sunan shi kamar ƙara tallata shi ne ƙwarai. Amma ni a wajena da'awarsu ta fito da kima da rashin kimarsu ƙwarai, don ba san su da'awa zuwa ga tauhidi ba. Amma irin wannan Dr. Sani musamman ake ganin ko ya kantar da tauhidi a garin bin Katsina, ya kantar da littafin ubudiyya, wanda karanta da littafin ubudiyya irin abin da Abubakar wannan yake faɗa ne cikin malaman Izala da yake faɗa ya rubuci raddi, Abubakar Ikira ya ce yin tafsiri ba littafi alfahari ne da mugunta. Ta karatun Dr. Sani Rijiyar Lemu yake ga al'ubudiyya, alfahari ne da mugunta, domin kana nuna mutane ai littafan Sheikhul Islam Taimiyya ba kowa ke fahimta su ba, kuma ga su kana karantarwa, kenan ba kowa ke fahimta su ba, ka kuma karantar, to kai kenan kana cikin masu fahimtar su. Wannan menene? Alfahari ne, alfahari ne, wanda babu wani abu boyayye a cikin littafan Sheikhul Islam Taimiyya. Abubuwan da aboyayyu abubuwa ne guda biyu misali, in akwai wani abu a ɓoye a cikin littafin Ibn Taymiyyah, abin da ake ce ma istitrad. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wani abu da ake ce ma al-istitrad. In yana magana kan wata gaba, idan wannan gaba ta yi alaka da wata gaba, to sai ya saki wanda yake kanta, sai ya ɗauki waccan, sai ya ta tahiya har sai ka manta da yana ake, sannan sai ya dawo inda ya fara. To wannan shi malamai suka ce mai istitrad. Kuma an yi rubutu project na PhD na masters akan wannan, da an fahimtar da masu karatun littafin Sheikh Islam Taymiyyah, kun ji ga irin yadda Ibn Taymiyyah yake yi. Na biyu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah saboda faɗin ilimin shi yana magana da aƙidar masu aƙidu da abin da suke faɗa suke furtawa Da irin language ɗinsu, har ma ya fi sanin abin da suke yi, ya fi sanin abin da suke karantawa, ya fi sanin abin da suke ƙudurcewa. Yanzu Ibn Taymiyyah na magana kan Kiristoci. Ɗauki littafinsa mai suna Aljawabu Sahih fi man baddala dinal Masih, kaga yadda yake magana da yaren Kiristoci. Ɗauki Arraddu alal Mantiqiyyin, kaje da yake magana da masu mantiki. Ɗauki Sufanci cikin mujalladinsa na Alfatawa, kaga yadda yake magana da yaren 'yan ɗariƙu sufaye. Kaga wanda bai san irin waɗannan aƙidu ba, in ya shiga zai iya kasa ganewa. Ta maka lura da kai ga yadda abin yake, ba za ka iya. Yanzu misali littafin Alwasitiyya, ai na ji ko 'yan sakandare aka samu littafin Wasitiyya za su iya ganewa. Dan Alwasitiyya mai ke cikin shi? Hadisai da ayoyi, hadisai da ayoyi. To za ka zo ka ce mana wai ubudiyya, littafin Shekul Islam Taimiyya littafai ne masu wahala, masu kaza, masu kaza. Kamar da ya zo wannan Usaimin ya yi lakca ne masa ta'aliki shekaru kamar 20 suka wuce, yana magana hadisi. Wallahi malam da ya lakca akan hadisi sai da ya ebe ma kowa son hadisi, sai da ya ebe ma kowa son ilimin hadisi a cikin duk wanda ya je taron nan na Usaimin. Akwai wanda ya je a cikin kunan? Ga honorable, ga salafi can, ya ta ba da misalai da malamai suka faɗa ce a cikin mutum 100 idan suka shiga neman ilimin hadisi, da wuya a samu mutum 10 cikinsu ko mutum ɗaya a cikinsu ya iya hadisin. To kaji ilimin da za a ce mutum 100 ana iya watsa da su gaba da ba su gane karatu ba, su yi jaraba duk su haɗi. Me zai kai ga wannan ilimin? Ya taranka. Yana gama na zo ta aliki da ce yan uwa, kada hankalinku ya tashi, duk da wannan wahala da dokta ya faɗi game da ilimin hadisi, amma ilimi ne mai sauƙi. Wahalarsa kawai yin haka shine wahalar ilimin. Da kayi haka sai a buɗe maka, sai ka shiga. Wallahi muna zuwa hotel a nan Karma, muna zuwa hotel a nan Karma, sai ce, "Malam, wallahi Allah saka maka da alkhairi." Amma wajen lakta bai faɗa ba, ya ce, "Wallahi abin da ka faɗi da yana cikin raina." Wassalamu alaikum wa rahmatullah.